Shin ko ka taɓa tambayar kanka wane irin ilimi ne masu yin bidiyo viral sun ka ku kwashe makallata, kwashe followers da kwashe like kuma da yawan bibiyansu? To wannan ba ilimi ne sun ka ka ba, abinda sun ka ka shine yadda za su iya sarrafa AI, yadda za ta fara inganta musu creation na video ko kuma na photo. Idan kana buƙata mu shiga a cikin wannan bidiyo domin in fara nuna ma irin dabarar da suka bi su ma suna bi ko kafin su ƙirƙira wani bidiyo na viral. Farko idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, kar ka manta plus like, share wannan bidiyo, subscribe. Domin na san ba shakka 'yan uwa da za su amfana da shi. Ina ma sha'awar koyon ƙirƙire-ƙirƙiren wani photo ko kuma wani design ko kuma wani generator na bidiyo da AI yadda za ka samu yawan makallata da waya ba tare da wata wahala ba. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma irin hanyoyin da masu viral suke bi wajen inganta abubuwansu, yadda za ka gani suna irin aiki ne da wasu su ma suna ƙirƙirar wani bidiyo kamar irin wani wanda ke ƙirƙira, kuma za ka shi ma na samun yawan makallata kamar irin wancan ne. Mu shiga a cikin wannan bidiyo. Da farko dai za ka shigo cikin account ɗinka na TikTok kamar haka. Kamar yanzu idan mun ka shigo wannan bidiyo, kun ga abin da garin ya samu kusan a like kusan miliyan 2 da wani abu da wannan, gashi nan abin da ya samu. Ku duba ganin wannan bidiyo. Wannan bidiyo yana fafa, amma kun san ko miye? AI ne, ba wai na gaske ba ne. Wannan kwanteni an ƙirƙira shi ne da AI. Kai ma kana son ƙirƙirar irin wannan. Muddin kana son ƙirƙirar irin wannan, za ka danna nan kamar haka wajen affiche, gashi, sai mu zaka mu ɗauki wannan foton kamar haka. Idan mun ka ɗauki wannan foton mun kai copier ɗi ne kamar haka, gashi muna son mu yi amfani da shi ne mu fara ƙirƙiro irin wannan. Sai mu taho da shi mu zaka, sai mu ɗauko mu zaka cikin GPT sha namu. Ya kamata muddin kana son ka fara mallaka AI, dole wannan ita ce tubale, ma'ana ita ke foundation duk wani AI da wanda ka sani, domin da ita za ka fara sarrafa duk wani irin tunani na ko wata idea taka wajen ƙirƙirar bidiyo ne ko foto ko kuma wani abu wanda za ka ƙaruwa da shi a cikin business ɗinka. Da farko dai mun ka saka, sai mu zaka nan mu ɗauko wannan foto da mun ka ɗauko mun ka kwafo, gashi nan, sai mu zaka nan. Bayan mun zaka nan, da za mu rubuta ma AI ko kafin ta fara hidda muna wannan prompt na foto. Gashi nan, sai mu rubuta mata: rubuto min wannan prompt na wannan jariri shina kiran baba baba. Sai ka rubuta ina son in yi bidiyo TikTok. Idan ka ga dama za ka sa bidiyo YouTube ko kuma bidiyo TikTok. To mu fara dai da TikTok domin mu ga irin wani idea wanda za ta bamu domin wajen ƙirƙirar mu. Idan mun rubuta maka, sai mu danna shi nan kamar haka, gashi mu gadda shi, sai mu danna shi kamar haka. Ga ta ta ƙirƙiro mana wannan prompt, gashi nan. Idan muna son mu gani shi na aiki ko bai aiki, sai mu zaka nan mu danna wajen prompt, gashi nan, gashi nan. Mun ka danne shi mun ɗauko wannan prompt namu. Da farko dai idan baka da Grok, ya kamata ka mallaki Grok, domin Grok kana iya generating fiye da bidiyo 20 ko 30 kuma a free ne ba tare da an caje ka ko dala ba. Wannan Grok shi na sauƙi wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo da kake son ƙirƙira ko ba tare da sun caje ko dala ba, kuma shi na sauƙi wajen fahimta yadda zaka zai iya fahimta duk wani irin abu da kake buƙata a kai ne. Da farko idan ka shigo cikin Grok, za ka shigo wannan, sai ka shigo nan wajen create the video, sai ka shiga nan wajen generate video. Bayan ka shiga wajen generator na video, sai ka zaka Wajen wannan image, gashi wajen wannan image, sai ka danna wannan image kamar haka. Sai mu zaka mu kwala rubutun da ake ta yi mana, sai mu zaka mu yi paste ɗi ne kamar haka. Bayan mun yi paste ɗi ne, za mu ɗan jira ta sakan 2 zuwa sakan 4 ko kafin ya ƙara mana generate na wannan photo. Gashi ga hoton da ta yi mana. Za ka iya zaɓin hoton da kake buƙata, wanda kake son ka fara generating ta yana kiran baba baba. Sai mu bari mu gwada da wannan. Idan ka zaka nan, sai ka zaka nan wajen create the video, sai ka zaka nan ka danna wannan create video. Gashi nan na gwada create video, sai ka sha personality. Ito bari mu bar shi dai haka. Mu zaka wajen create video, default Grok choisi pour vous. D'accord, sai ka bar shi nan default Grok choisi pour vous. Ma'ana shine Grok zai diba muku, zai ga irin abubuwan da ya dacewa da ku, irin bidiyon da ya kamata ya ƙirƙiro muku. Za ka ɗan jira shi zuwa sakan 2 zuwa sakan 5 ko kafin ya gama bayyewa. Kar ka manta, wannan a gani na wannan ita hanya mafi sauƙi da za ka fara ƙirƙirar bidiyo viral. Kun ga rago-rago? To idan kana buƙata sai ka rubuto mata. Ka rubuta mara Hausa, saka wannan yalla, ko da yake Hausa ta dai. To wannan jariri shina kiran baba baba. In ka bar shi nan, za ta ƙara generate na bidiyo na gaba ko kafin ta fara bayyana mana. Kun gani ko? To idan kana buƙatar ka kwamfulo ko ka samu bidiyo irin wanda da ɗan tsawo kamar da ka gani cikin TikTok nan, sai ka za ka rubuta ma, sai ka ɗauko wannan bidiyo. Bayan ka registering ɗi ne, sai ka za ka share wannan rubutu, ko kuma sai ka bar shi nan, sai ka rubuta continue, continue partie deux, sai ka rubuta continue partie deux, sai ka danna nan. Muddin idan ka diba ko na cikin TikTok, shi ma ba babba ne ba kamar irin wannan. Shi ma an yi shi ne mai sakan 8 ko zuwa sakan 10. Amma kai ma idan ka ga dama za ka iya haɗa mai saƙon 30 ko kuma sakan 40 da wannan dubara. Bayan mun rubuta mai partie deux, za mu tsaya mu gani ko kafin ta ƙara mana generate. Bayan wancan ka ɗauko shi ka install, kama ka ga sai ka za ka yi install wannan. Dan ka za ka yi install nan, sai ka zaka cikin CapCut ka aza wannan bidiyo su kama biyu, kamar ma'ana ka haɗa su yadda za ka fara, yadda za mu fahimci yadda lamarin shi ke tahiya, ko kuma yadda za mu ɗora akan TikTok ɗin mu da za mu zai zama video viral. Dan ka zaka nan, sai ka zaka nan wajen créer de contenu, sai mu zaka muna ɗauki na farko. Idan kana buƙata za ka yi kai ne har part zuwa uku ko na huɗu. Sai mu zaka mu ɗauki wannan na gaba, gashi nan, sai mu ɗan jira shi. Kaga in ka ga dama za ka iya bari ne haka, ko in ka ga dama za ka iya ƙara mai wani irin salo na tashin bidiyo. Bari mu gani, sai ka zaka na wajen effet, sai mu zaka na wajen effet video, gashi. In muka zaka na wajen effet video, za mu iya ƙara mai wani salo wanda sai yadda za mu diba mu gani irin salon da ya dacewa da shi wajen kiran baba nai, gashi nan. To idan ka ga dama sai ka zaka na wajen exportation. In ka zaka wajen exportation, bari mu gani ko wanga duka ya tafi hakan. Shi ma wannan bai tafi haka ba, sai mu ƙara zakkowa mu aza wannan salo na wannan bidiyo, gashi nan kila mun ka aza. Sannan sai ka tai na gaba anko, gashi nan, sai ka zaka nan cikin ka ƙara shuwa zai irin wannan post kamar wanda zai kama yaron sosai. Ina so wanda zai kama shi sosai. Gashi nan, sai mu danna shi kuma. To mu tsaya mu gani yadda zai gwado har ƙarshe. Idan ka ga dama za ka iya zakkowa wajen animation, Sai ya fara da wani salo ko kafin ya fara kiran baba. To wannan gani wane iri ya kamata mu fara. To za mu iya fara da wannan. Gashi nan. Eh, to in mun ga dama sai mu zaka na wajen exportation, sai mu ɗauko shi. Bayan mun ɗauko, sai mu zaka na registration ɗin ne. Bayan mun registration ɗin, za mu iya tura cikin Twitter direct. Wannan ita ma hanya mafi sauƙi da za ka yi ƙirƙiro ma kanka kai ma bidiyo viral da ake ɗora cikin TikTok.